Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Baƙar Daula, kashi na 18, na marubuciya Khalisat Haidar. Kururuwar mutane ce ta farkar da ita daga wahalallen baccin da ta jima ba ta yi ba saboda gajiyar tafiyar da suka yi. A hankali ta yunƙura ta tashi zaune, sai ji ta yi ta camɓala hannu cikin wani abu. Miƙewa ta yi da niyyar neman icen da za ta kunna ta haska, don ta san ita ba lalurar fitsari gare ta ba, balle ta ce fitsarin kwance ta yi. Da ƙarfi ta ji an turo ƙofar ɗakin, saboda tsoro da sauri ta koma da baya ta zauna tana faɗin, "Jakadiya, lafiya? Me yake faruwa?" Tana rufe baki wani badakare ne ya shiga, hasken icen da wutar da ke ci ne ya haska ɗakin. Nan take ta riski kanta cikin jini face-face, ga wata ƙatuwar wuta a tsakiyar ƙirjin jakadiya tana kwance babu numfashi. A razana ta kurma ihu tana faɗin, "Waye ya aikata wannan abin?" A zafafe badakaren ya kife ta da mari haɗi da cewar, "Kada ki raina mana hankali, yanzu na hallaka ki tun sarki bai zartar miki da hukunci ba." Mahaifiyar Muhammad kuka take sosai kamar ranta zai fita, tana durƙushe ta ji an fusge ta suna zaginta. A cikin talatainin dare aka kai ta gidan kurkuku bisa zargin kisan kai, kisan kai ma na mace mai daraja a daular, wato jakadiyar sarki Damuna Guda. Sama-sama nake jiyo wani irin kuka mai ratsa kunnuwan mai sauraro. A hankali na yunƙura na tashi zaune sakamakon nauyin da jikina ya fara yi. Sautin kukan ne na ji yana sake kusanto ni, ina yunƙurin tashi na ji ana kiran sunana daga bayana. A hankali na waiga don a iya sani na babu mai baƙunta ta saboda ko bayina ƙarƙarinsu bakin ƙofar ɗakina. Ban san hawa ba, ban san sauka ba, ban san dalilin da ya haddasa suɓucewar murmushi daga fuskata ba. Sai dai na san fuskarsa ba baƙuwa ba ce a wajena, amma kuma har lokacin ban daina mamakin sakankancewarsa a rayuwata ba. Yana ziyarta ta cikin siga da surar farin ciki saɓanin a zahiri da nake ganin yanayinsa ya sha bamban da lokacin da yake baƙunta ta a cikin rayuwata. A hankali na miƙe na ƙarasa wajensa, sai dai a yadda na lura fuskarsa sam babu alamun walwala. Ina ƙoƙarin yi masa magana na ji ya ce, "Bacci bai ganki ba a wannan lokacin, domin dubban bayanki suna cikin ƙangi da matsin rayuwa. Ke shugaba ce, mai zai sa ki sallama wa wasu daularki har su rinƙa cin karensu babu babbaka? A kullum kin san dubban bayin da ake salwantar da rayukansu waɗanda ba su ji ba ba su gani ba?" Dum na ji kaina ya yi min nauyi, tambayoyinsa na neman hargitsa lissafin ƙwaƙwalwata. Wata irin iska na ji na shiga cikin dodon kunnena, nan take ya fara min kuɗa, kuɗar da ta kusa haifar mini da doɗewar majiyar sautina gaba ɗaya. Hannuwa biyu na saka na toshe su, haɗe da tsugunawa a wajen. Ina cikin wannan hali na riske shi yana faɗin, "Idan har bacci kike ki farka, wannan dogon baccin naki ba zai amfane ki da komai ba face koma baya." Shiru ne ina sauraron kalamansa da har lokacin ban fahimci wajen da suka dosa ba. Sake miƙewa na yi cike da ƙwarin gwiwa na furta masa, "Wane ne kai?" Dafe kansa na ga yayi wanda hakan ne yake alamta mini ba haka ya so ji daga bakina ba. Ina shirin sake magana na ji ya furta, "Sanin waye ni ba zai amfane ki ba yanzu, domin ko ba komai daɗin daɗewa dole za ki san ko ni waye." Yana gama magana na ga ya ƙaraso wajena ya ja hannuna har sai da ya kai ni bakin ƙofar ɗakina. Cincirin da mutane na gani ciki har da mahaifina da mutanen yankinmu. Suna gani na lokaci ɗaya suka fara ɗago min hannu alamar suna neman taimakona. Waɗansu ƙananan yara na gani suna kuka suna miƙo min hannu. Nan take zuciyata ta yi rauni, hawaye ya ciko min. Ƙwalla na shirin zuba mini muka haɗa ido da mahaifina. Hawaye na gani kwance fal a cikin idanuwansa, amma sai ya hana ni zub da tawa ƙwallar.
Ta hanyar girgiza mini kanshi. Da sauri na zabura zan ƙarasa wajensa, kwatsam na ga wasu zaratan dakaru sun fara kora su da waɗansu manyan bulalai suna tafka musu a jikinsu, banda ihu da kururuwa babu abin da suke yi. Suna tafiya na ga an zo wucewa da wata mace wacce ban ga ainihin fuskarta ba, har za ta gifta wajena ta dakata a wajen, kanta a ƙasa ba tare da ta ɗago ba ta furta min. Ta kasance azzaluma mai cutar da mutanen da ba su da haƙƙi, ta ɗauki haƙƙunan mutane da dama domin biyan buƙatar kanta. Ta salwantar da rayukan al'umma maza da mata akan miyagun buƙatunta. Shin haka wannan zaluncin zai ci gaba da ɗorewa? Shin haka za a ci gaba da tsoron su suna hallaka bayan Allah marasa galihu? Tabbas matuƙar wannan ya ci gaba da faruwa, Ubangijin sammai da ƙasai ba zai taɓa barin zalunci ya ɗore a doron ƙasa ba. Tun wuri ku bar hanyar ɓata ku dawo kan turba addinin Musulunci, shine addinin ƙwarai. Kalaman matan ne suka sake ratsa birnin zuciyata, ina ji ina gani aka fusge ta aka wuce da ita hanyar da aka bi da ayarin mahaifina. Na manta da shi a gefe na saboda zuciyata cunkushe take da damuwa da ɓacin rai. Ban yi tsammani ba na riski muryarsa ta ratsa ni da cewar, wuce ki ƙwaci karagarki tun kafin wankin hula ya kai ki dare. Yana gama maganar ya hankaɗa ni da ƙarfi, bisa tsautsayi na faɗa kan cikina, wata irin azaba na ji ta ratsa ni, don haka na ƙwalla wata irin gigitacciyar ƙara ta fitar hayyaci. Firgigit na farka daga dogon mafarkin da nake yi, hannuna na kai kan cikina ina sauke ruwa ajiyar zuciya. Sannan a hankali duk abin da ya faru a cikin mafarkina ya sake dawo min tamkar ana haska min shi a majigi. Zumbur na miƙe, jikina na rawa na furta, su baba a wani irin hali suke ciki? Tun da na fara kwana a gidan nan hankalina bai taɓa tashi kamar na wannan lokacin ba. Tsakar gidan na fita, banda kuka babu abin da nake yi. Bayan da ke kwana a cikin gidan ne suka fito da sauri suna tambaya ta abin da yake faruwa. Ban amsa musu ba, illa kalmar su inna da nake ta furta musu. Ganin babu wani taimako da za su kawo min ya sa na bazama bakin ƙofa, ina zuwa na samu manyan dakarun da ke tsaron ƙofar. Ban tsaya na tanka musu ba, balle su yi yunƙurin hana ni fita. Ina ƙoƙarin ɗora hannuna zan sare sakatar da ƙarfi, na ji ɗaya daga cikinsu ya fuske hannuna, fuska a murtuke ya furta, ina za ki je? Zuciyata da ta riga ta dake, don haka tsoronsu ya gushe, na dube shi a hasale na furta, wajen iyayena zani. Bai tanka min ba na ga ya ja hannuna da niyyar mayar da ni cikin gida. Da sauri na fara kiciniyar ƙwacewa ina kai masa duka. Ganin ina neman ɓata masa lokaci ya sa ya ɗauke ni cak, bai dire ni a ko'ina ba sai cikin ɗakina. A can ƙuryar ɗaki ya ajiye ni kafin na yunƙura tuni ya fice har ya datse ɗakin. Wani irin kuka ne ya kubce min wanda ban san da zuwansa ba. Kifa kaina ne ina kuka mai cin zuciya. Nan take kaina ya ɗauki ciwo ga wani irin jiri da yake ta ɗauka ta. Cike da ƙunar rai na jingina da bango ina sake kaikaito mafarkin da na yi cikin bacci na. Ita kam ɗakin da aka kai ta ita kaɗai ce a ciki, suna wurga ta a ciki suka datse ƙofar. Kai ta haɗa da gwiwa banda ruwan hawaye babu abin da take yi. Tun tana kuka mai sauti har ta koma kuka mai zuci, kukan zuci mai raunata zuciya. Sai dai hawayen da yake ta zuba daga fuskarta sai da ta yi mai isarta sannan ta fara lalaban ƙasa. Ta yi taimama sannan ta fara gabatar da sallar nafila. Bayan ta yi ne ta jima tana addu'ar Allah ya kawo mata mafita a cikin rayuwarta da halin da ta tsinci kanta a ciki. Kanta ta kifa da bango ta shiga tunanin halin da Muhammad yake ciki. A fili ta fara magana hawaye na zuba daga idanunta. Ya Allah, ka fi mu sanin dalilin zuwan wannan bakar daular. Ya Allah, kana gani suna zargina akan laifin da ban ji ba ban gani ba. Allah ka fitar da mu ni da sauran al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai kawo ta fara yi a wajen cikin matsananciyar damuwa, lokaci ɗaya take ganin wautarta akan maganganun da ta furta a wajen Sarki Damina. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta furta, Allah ya sani ina ƙaunar Muhammad, ina jin sa har cikin zuciyata, kamar ni na haife shi. Soyayyar da nake yi masa ita ta rufe min idanu har na gagara ganin gaskiya da idanuna. Allah shi ne masani, Amma duk wanda ya kalli Yarima ya dubi Muhammad ya san kusan abu ɗaya ne ya yi su. Ina ji a jikina Muhammad yana da alaƙa da masarautar daular nan. Duk da alƙawari ne na ɗaukar wa Kuluwa. Ya zama wajibi a gare ni kafin fitar da numfashina na sanar da iya gaskiyar abin da na sani. Duk da na san Muhammad ba zai aminta da kalamaina ba, amma zan sanar da shi ni ba mahaifiyarsa ba ce, kamar yadda ya ra'ayi da tunanin ya ratso daga gangar jikina da ruhina ne. Ta jima a cikin wannan yanayin tana surutai barkatai. Idan ta tuna irin zargin da ake yi mata, sai kawai ta fara zub da ƙwalla, a haka ta ƙarasa darenta. Daren da ya fi kowanne dare muni da baƙin ciki a tarihin rayuwarta. Tun fara asuba labarin kisan jakadiya ya karaɗe lungu da saƙo da cikin daular, hatta bayan da ke ɗaure a gidajen wahala sai da tsarkun zancen ya kai musu. Lokacin da aka sanar da Sarki Damina ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, sakamakon jakadiya mace ce mai daraja a wajensa. Yana zaune da Usaina ta shiga wajensa, ganin yadda halin da yake ciki ya sa ta marairarce murya ta furta. Me yake damun ka ranka ya daɗe? Idanunsa ne suka kaɗa jawur saboda ɓacin rai. Ya ɗago yana furza da iska mai zafi ya furta, ta kashe ta. Ta kashe ta, ban san dalili ba, ban san me ta yi mata ba, daga zuwa cin arziki ɗakinta ta raba ta da duniyar. Sauya fuska ta yi cikin damuwa tana faɗin, ni ban fahimci inda ka dosa ba, wa aka kashe? Amma ko ba a faɗa ba tabbas wanda aka kashe na kusa da kai ne, tunda na ga raɗaɗin mutuwar Malala a fuskarka. Hannunta ya kamo ya haɗe su da nashi sannan ya furta, baiwar da aka kai ɗakin da jakadiya ce ta kashe jakadiya. A zabure Usaina ta miƙe tsaye ta mulmula wani ɗan ƙareren ashar sannan ta furta, uban mai jakadiya ta yi mata, haka kawai ta halaka tsohuwar mutane bata ji ba bata gani ba. Anya dama ba aiko su aka yi garin nan ba, tana zuwa nan a zancenta sai kawai ta fashe da matsanancin kuka. Riƙo ta Sarki Damina ya fara rarrashinta. Ganin haka ya sa Usaina ta share hawaye ta ce, ka bar ni na yi kuka, na yi rashin masoyiya mai ƙaunata da gaskiya. Yanzu ina Yarima, ina tsoron kada wani abu ya same shi, ka taimaka ka yi wani abu. Ita namimiyar matar tana ina, da fata an zartar mata da mummunan hukunci fiye da wanda ta aikata mata. Sarki Damina ya jinjina kai sannan ya furta, na dakatar da kisanta ne domin so nake na shayar da ita a ruwan azaba mai tsanani. Yarima kuma an tabbatar mana da yana cikin ƙoshin lafiya, amma na saka an sake ninka masa tsaro. A ruɗe Usaina ta miƙe tana faɗin, gaskiya hankalina a matuƙar tashe yake, sai na leƙa na ga halin da yake ciki. Bayana ta ba Salima tare suka ranka ya zuwa ɗakin Yarima. A lokacin da suka shiga yana kwance a ɗaki, shi da wani bawa yana biyan buƙatarsa da shi wa iyazu billah. A razana Usaina da Sarki Damina suka ja baya, Usaina zuciyarta fal don a kullum burinta bai wuce Yarima ya ci gaba da lalacewa ba. Amma bai sai ta bata fuska ta furta, Yarima me kake yi haka? Cikin fitar hayyaci Yarima ya ɗago yana kallon su sannan ya ja dogon tsaki ya furta, uwar me kuka zo yi min da farar safiya? Gaban Sarki Damina ne ya faɗi, don haka rai a ɓace ya furta, banda rashin hankali duk matan cikin daular nan ba su ishe ka ba, me haka? Harara ya wurga mahaifin nasa sannan ya sake rungumar bawan yana ci gaba da abin da yake. Ya sake duban mahaifin nasa cikin izgili ya furta, da farko kai na tura dogari Musa ya kira mu, sai na yi tunanin ko kai ma kana can kana rage zafi. Amma yanzu ma ba ɓata lokaci, idan za ka bani haɗin kai shi kenan. Bai ƙarasa magana ba Sarki Damina ya kukan kura zai kai masa duka da sauri Usaina ta riƙe shi. Ido na fitar da ƙwallon munafurci ta furta, ba ranka ya daɗe. Shin me kake tunani idan ka aikata haka a garin nan? Wallahi ya zama tsegumi kenan a cikin daular nan ko ba haka ba. A ganina ba laifi ba ne don an bar Yarima ya yi abin da ake so, tun da nan da ɗan wani lokaci shi ne zai maye karagarka. Kamar mai kan dabbobi haka Sarki Damina ya yi na'am da kalaman Usaina, don haka ya fice daga ɗakin. Tana ganin haka da sauri ta rufa masa baya, zuciyarta fal murna da farin ciki. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe nake ce muku.